Labaran za ku ji cewa gwamnatin Kano ta ci alwashin kawo ƙarshen wuraren da ake share tara ba bisa ƙa'ida ba jihar. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta tsige shugabanta. Rundunar 'yan sanda ta damƙe fasto bisa zargin laifin safarar yara a Filato. Biden da Netanyahu sun tattauna kan tsagaita wuta a Gaza. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna 13 ga watan Rajab na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Daidai da 13 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiyya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da wani gagarumin shiri don yaƙar matsalar shara da ta addabi sassa daban-daban na jihar. Shirin, wanda ke gudana tare da haɗin gwiwar ma'aikatan ciniki da sufuri, zai tabbatar da kwashe sharar da ta taru a kasuwanni da unguwanni cikin gaggawa a wasu yankuna na jihar. Tulin sharar da hayaƙin ƙone bola na barazana ga rayuwar al'umma, lamarin da ya jawo damuwa tsakanin mazauna wuraren. Kwamishinan Muhalli Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim ya bayyana cewa an fara aikin ne daga kasuwanni kuma za a ci gaba da shi har zuwa cikin unguwanni. Abubuwa da dama da suka shafi datti da rashin tsafta ba za mu ƙyale su ba domin kare lafiyar al'umma da tsaftar muhalli. Har ila yau ya ce gwamnatin jihar za ta gayyato kamfanoni masu zaman kansu don zuba jari a harkar sarrafa shara, don sauya sharar zuwa wata hanyar samarwa da jama'a arziki. Daga jihar Borno kuwa, ana zargin mayaƙan Boko Haram sun kashe akalla manoma 40 a ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Harin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma a ƙauyen Kaya Kura a yankin Doron Baga, sai dai har yanzu ba a gano wasu manoma ba bayan harin. Wannan harin ya faru ne kwana ɗaya bayan wani hari a Chibok, inda aka kashe mutane biyu tare da ƙone wata coci. Wani mazaunin yankin ya ce 'yan ta'addar sun zo ne da yawa sannan suka fara harbi ba ƙaƙƙautawa. A halin yanzu mutane da dama sun ɓace kuma sama da manoma 40 aka kashe. Mafi yawansu sun tsere ne daga hare-haren da aka kai a ƙaramar hukumar Gwoza. A nan kuma, Majalisar Dokokin Jihar Legas ta tsige shugabanta Honorable Mudashiru Obasa daga kujerar shugabanci, inda ta maye gurbinsa da Honorable Mojisola Meranda mai wakiltar mazaɓar Apapa ta ɗaya. Majalisar ta kuma zaɓi mataimakin shugaban mai tsawatarwa Fatai Mojat a matsayin mataimakin shugaban majalisar. Takun saƙar Obasa da majalisar ta fara ne tun bayan da kalaman da ya yi kan aniyar takarar zaɓen gwamna a shekarar 2027 a watan Nuwambar 2024, lokacin da gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu yake gabatar da kasafin 2025 ne shugaban majalisar ya tayar da ƙura. A nan kuma, tsohon Attorney General na jihar Kano kuma kwamishinan shari'a MA Lawan ya bayyana cewa har yanzu Aminu Ado Bayero ne halastaccen sarkin Kano duk da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka yanke kan rikicin masarautar jihar. A wata sanarwa da ya fitar, Lawan ya ce akwai kuskuren fahimtar hukunci daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano. Ya bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙarar ta rushe hukuncin da babbar kotun Kano ta yanke na tsige Aminu Ado Bayero daga sarauta. Ya ƙara da cewa hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar ya shafi abubuwa biyu ne kawai. Na farko, kotun ta rushe hukuncin babban kotun tarayya kan ikon sauraron ƙarar, sannan ta rushe hukuncin babban kotun jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci kan rikicin masarautar jihar. A nan kuma, rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama wata mata mai suna Namman Fungel da yara uku da bata iya bayar da cikakken bayanai akan yadda ta same su ba a unguwar Old Airport da ke Jos ba.
Wannan na zuwa ne bayan samun wasu bayanan sirri da aka miƙa wa rundunar bayan fara bincike a kan shugaban ƙungiyar, Fasto Dayo Bennett na cocin End Time Army Ministry, wanda ya amsa laifin yin garkuwa da yara 13 daga jihar, wanda ya sayar da su akan kuɗi tsakanin Naira 350,000 zuwa Naira 750,000. Haka kuma an ceto yara biyar da aka yi garkuwa da su a yankin Kwande. Kwamishinan harkokin mata ta Filato, Pangol Defil, ta yi Allah wadarai da rawar da wasu shugabannin addini ke takawa wajen safarar yara. Daga ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lallasa abokiyar hamayyarta ta Real Madrid da ci 5-2. Wasan ƙarshe na gasar cin kofin Spanish Super Cup da suka fafata a ƙasar Saudiyya, inda suka lashe kofin farko na zamanin Hansi Flick. Barcelona ta ci biyar da mayar da martani a gaban mai tsaron gida Szczesny kafin a sallame shi a karo na biyu. Daga ƙetare kuma, shugaban Amurka Joe Biden da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sun tattauna ta waya a daidai lokacin da ake ci gaba zira ido dangane da batun tsagaita wuta a Gaza a makon ƙarshe na Biden a matsayin shugaban Amurka. Alamu na nuni da cewa Isra'ila da Hamas sun fahimci juna kuma suna ci gaba da tattaunawa, duk da cewa akwai yin abubuwan da suka fi yarda da juna a kai. Fadar White House ta ce Biden ya tattauna kan muhimman abubuwan da za su iya sauya yanayi da Gabas ta Tsakiya ke ciki tun bayan tsagaita wuta da Hezbollah a Lebanon, da faɗuwar gwamnatin Assad a Siriya, da kuma gurgunta ƙarfin Iran a yankin na Gabas ta Tsakiya. Ofishin Firaministan Netanyahu ya ce ya sanar da Biden kan umarnin da ya bayar ga manyan masu shiga tsakani a Doha domin su tabbatar da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Ƙarshen labaran kenan. A madadin kafatanin ma'aikatan Global Hausa, Fatima Mukhtar na Ɗanbatta nake cewa mu kwana lafiya.